Za ka karanta musulunci daga farkonsa har ƙarshe, ba za ka ga inda Allah ya ba da umarnin ka je ka bauta wa wani, in ya yarda da kai sannan ne Allah zai yarda da kai ba. Babu wannan zancen. Allah mubasharatan ake bauta masa. Man ce mubasharatan shine kar ka sa kowa a tsakani. Akwai tsakani ta hanyar ilmantarwa. Babban tsakaninmu da Allah shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine aka baiwa saƙo, shine wasiƙa ta haƙiƙa da take tsakanin Allah da bayi. Shi aka aiko mana don ya koya mana yadda za mu bauta wa Allah don Allah ya yarda da mu don mu samu shiga aljanna. Amma shi kansa ba a aiko mana shi don sai mu bauta masa sannan bautar ta tashi daga wurinsa kuma Allah ya karɓa ba. Ba haka Allah ya sa lamarinsa ba. Duk mai karanta Qur'ani ya gane shi, ba haka abin yake ba. An fahimci abin? Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu ga ya koya wa sahabbansa haka ba, cewa ku zo ku bauta mini sannan bautar sai ta je gun Allah. Ba haka ba ne. Yawwa, a bauta wa Allah ana zancen bauta, amma maganar ilimi da falala to fa babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma duk falalar da mutum yake so a duniya, to in ba ta hanyar manzon Allah ba, ba zai same ta ba. Yawwa, a bi manzon Allah, a nemi karantarwarsa, a karanta abin da ya bari. Ga abin da ya bari nan duk a cikin littattafai. Yadda yake sallah an koya mana, yadda yake shiga ban ɗaki an koya mana, kai kwanciya da iyali duk ya koya mana, ga abin da za mu ce. In za ka shiga kasuwa ga abin da za ka ce, ga yadda za ka yi mu'amala, ga yadda za ka gaisa ɗan waƙa, sakin fuska, mu'amala mai kyau, yin gaskiya, duk wannan shine karantarwa. To a ce duk ya koya mana har zancen farauta, amma bai koya mana yadda za mu je ga Allah ba, yadda za mu yi addu'a, yadda za mu yi bauta, a ce sai a haɗa mu da wasu mutane sai sun yadda da mu sannan Allah ya yadda. Wannan san baya cikin saƙon musulunci, ba haka Allah ya wannan addinin ba. Allah fahimtar da mu. Barakallahu.